Allah ta'ala ya ce wa id akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba. Tuna a lokacin da Allah ya karɓi mithaq, alkawari na waɗanda ya ba su littafi, al-yahudu wan nasara. Wanne ne mithaq din? Latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumuna, na su bayyana gaskiyar da ke cikin Attaura da Linjila, kada su ɓoye. Sai Allah ya ce fa nabadhuhu wara'a zuhurihim, sai suka yi jifa da alkawarin a bayansu, washtarau bihi thamanan qalila, sai suka yi me? Sai suka zaɓi jin daɗin duniya ɗan kaɗan akan alkawarin da suka yi wa Allah. Allah ya ce tir da abin da suka saya wa kansu. Wannan kaga ai yadda Allah ya maganan innal ladina yashtaruna, haka ƙarshen ayat ta kare. Saboda me? Saboda daman ɓoye gaskiya suka yi. Shi yasa a musulunci ɓoye gaskiya haramun ne. In ka fahimci addini sai ka karantar da shi. A wurin karantar da addini kuma ba ana yi da ka ba ne, dole sai ka biya ya annabi ya karantar da ake yi, yaya annabi ya karantar da usulud da'awa, yaya magabata suka karantar da yadda ake da'awa. Abin da ya tabbata a sunna a da'awa halal ne kai sai kai, abin da ya zama haramun ne sai kai me? Sai ka bari. Mu musulmai ba ma da'awa da son rai, sai dai mu yi da'awa yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da'awa da yadda sahabbansa suka karantar. Abin da suka ce daidai ne suka yi aiki da shi sai a yi, abin da suka ce a bari sai a yi me? Sai a bari. To wannan shine ka'ida. Innal ladina yashtaruna bi ahadillahi, da alkawarin Allah, wa aimanihim, da rantsuwarsu, don su batar da musulmai da kuma su hana mutane shiga addinin musulunci. Sun yi ta yin wata ɗabi'a, shine rantsuwa ta ƙarya. In aka zo aka tambaye su cewa ai an ce a cikin Attaura an faɗi siffar annabin ƙarshen zamani zai zo ya yi hijira zuwa garin Madina ya zauna, kuma asalinsa kaza da kaza da kaza ne, kuma ummiyi ne da makamantansu, sai su kalli wanda sai su ce wallahi ƙarya ne, babu a cikin Attaura. Shine wa aimanihim. Suna da yaƙinin akwai, amma sai su ce wallahi babu. Ko kuma a ce mun gani a cikin Linjila an ce zai yi kaza da kaza, su ce wallahi babu. Shine wa aimanihim. Wannan ita ke cewa yaminul ghamus. Ita wannan rantsuwar babu bala'in rantsuwa irinta. Shine mutum ya yi rantsuwa don ya hana mutane shiga addini ko fahimtar gaskiya. Don haka Imamu Malik, Imamu Abu Hanifa, Imamu Ahmad bin Hanbal alaihim rahmatullah, dukkaninsu uku suka ce wannan tafi ƙarfin a mata kafara. Ba za ka zo ka yi kafarar rantsuwa Allah ya yafe maka ba, ta wuce wannan. Saboda me? Saboda ka hana mutane su shiga musuluncin ne. Kai ka san akwai abin a cikin Attaura kace babu, shi ya sani akwai a cikin Linjila ya ce babu, kuma ya rantse da Allah. To wannan yayi kafara kuma aka karɓa saboda yayi kawai azumi guda uku, ko ya ciyar da mutane, ko ya tufatar da su, kuma aka yafe masa, yayi jama'ar da ya batar da su. In muka duba cikin fatawa ta Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiyya a mujalladi na 23, daidai kan matsala ta 133, sun yi magana mai tsawo akan hatsarin wannan rantsuwa, cewa babu kafara akan ta, sai dai kawai tuba zuwa ga Allah. In kuma jama'ar da ka musu rantsuwar ta ƙarya ka hana su gane musuluncin, sai ka koma wurinsu kuma ka warware, ka ce yanzu ka fahimci gaskiya, ko kuma daman shaidan ne sa ka yi, amma ga gaskiyar ka gane. Wannan ita wannan rantsuwar, magana mafi inganci, ta fi ƙarfin ainihin kafarar rantsuwa, sai dai tuba zuwa ga Allah da kuma bayyana gaskiya na hakika. Mafhum? Tayyib.